Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan ne mai suna Mai Waina 'Yar Mulmula, wallafar Zainab Ahmad, wadda aka fi sani da Real Antizi. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne a episode ɗin da ya gabata. Mun tsaya ne a episode ɗin da ya gabata a wajen da Khadija da Sailuba suka nufi wani katafaren shago domin kwalliya ma Khadija da ƙunshi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya ne. Wajen wani katafaren shago suka je, tun da Khadija take bata san ma akwai su a unguwar tasu ba. Sailuba idan gari, cewar Khadija. Furfutowa suka yi suka shiga, nan ta ga Sailuba sun rungume juna da Rebecca. Daga gani sun san juna. ‘Yar Audu ce ta miƙa ma Rebecca hannu suka kashe, ita ma nan suka zauna. Sailuba tana faɗin, "So nake ki mata wanda baki taɓa yi wa kowa ba, ƙawata ce ta amana, kuma so nake pic ɗinta ya zaga duniya saboda tsabar haɗuwa." "An gama," in ji Rebecca. Nan aka fara yayyara wa Khadija zanen lalle ja da baƙi, wata Bahaushiya ce ta mata yaran Rebecca na shago ta masifar iyawa, nan da nan hannu da ƙafar Khadija ya ɗau magana, abin sai wanda ya gani. An gama mata ƙunshi, aka mata gyaran kai haɗe da wani fitinannen kitso na ban mamaki sosai, ta canza kala. Ɗaya za ka kallo ɗaya za ka yi mata, kasancewa amarya ce. Sai 'yan malikis suka dawo gida. Khadija ta yi ta Sailuba ta shigo, amma firtaki tana faɗin, "Yarinya, so kike a hana ki biki cikin kwanciyar hankali ko? Saboda na tabbatar in aka ganni sai an samu masu zuga mama akan mu rabu." Sailuba, kina abu kamar baki san mama ba. Kin san fa mama ba ta ɗaukar zuga ita sam, kuma ita kanta maman tana so ta ganki don har yau ba ku haɗu ba. Kar ki damu ƙawata, zan je, ina da baƙo ne ya shi yasa, kuma ban san asarar maƙudan kuɗaɗe, anjima za ki ga saƙona na gudunmawa. To shikenan ƙawa, amma ki dawo gobe da wuri, kin san ban da ƙawa ko ɗaya in ba Safina ba wannan da ta zo. Ai baki da matsala ƙawata. Da haka suka rabu da Khadija, ta yi gidan amarya kusa da gidansu, a can za ta yaɗa zango ita kam. Biki ya yi biki a wannan gida, gashi Khadija ta hana a yi mata kowanne kalar bid'a, wai kunya take a ga wannan himilin a ce shine ango. Wannan dalilin ya sa ta haƙura duk da santa da a yi shagali a bikin, amma hakan ya ci tura. Da daddare misalin ƙarfe 7 aka kira Khadija, aka bata wani ɗan kit, sarƙa ce da ɗan kunni, in ji Sailuba. Nan ta shiga ciki ta nuna wa mama. Baba kamar za ta yi me don murna har da taka rawa abinta, ‘yarta tana da goshi. Misalin ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Khadija da Yusuf Barandami a kan sadaki 500,000 lakadan ba ajalan ba. Masu Allah san barka na yi, masu Allah wadai da kwaɗayi irin na uwarta na yi. Don ko jama'a da dama sun san Barandami ɗan caca ne kuma mashayin giya. Barandami ne ya kira Khadija yana shaida mata ƙarfe 6 na yamma za su je za a yi dinner, ba don taso ba ta amince. Sai da Sailuba ta yi ta zungurarta ta ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ta yi kit ta kashe wayar, don har ga Allah ba ta ƙaunar wannan mutumin, amma an rufe bakinta ba ta iya faɗi, sai dai yana cin zuciyarta. Ƙawata, da so kike ki mana buƙulu ko? To wallahi sai mun je. Daga haka mai makeup ta fara tsantsara mata kwalliya ta ban mamaki, don kuwa Sailuba ba ƙaramin kuɗi ta amsa hannun Barandami ba. Ta waya kuɗin 'yan matan amarya nan aka saka su a asusun Khadija suka zauna bam da shi. Suke ta shagalinsu abunsu komi zartar kyau. Amarya ta haɗu haɗuwa ba kaɗan ba, kowa sai yaba kyau irin na Khadija suke, sun tabbatar kyanta ne ya sa Barandami aurenta, don Allah ya yi halitta a nan. Su Sailuba kuwa wasu sun gane ta, wasu ba su gane ta ba. Da misalin ƙarfe 2 na rana mahaifiyar Sailuba ta zo gidan biki, duk da bata jin daɗi sosai, amma haka ta daure ta zo gidan biki. Mama ta amshe ta hannu bibbiyu tana faɗa wa ƙawayenta maman Sailuba ce, ƙawar Khadija da suke ta shiga da fice a nan. Jin an ce Sailuba tana nan ne da nan tari ya sarƙe ta, da ƙyar aka samu ya bibiyu tana faɗawa tsaya tana faɗin, ina ɗan Don Allah ku nemo min Sailuba don Allah. Nan da nan tari ya ƙara sarƙe ta. Ganin kamar za ta suma ya sa mama ta zari mayafinta ta yi gidan amarya don tana kyautata zaton suna can. Aiko ta yi sa'a duk sun ci kwalliya, amma kallo ɗaya za ka yi wa Sailuba ka san cikakkiyar tantiriya ce, don komi nata ya fita da na sauran. Wani haɗaɗɗen leshi ne a jikinta na mai ruwan gwaiduwar ƙwai, riga da siket, ɗinkin ya yi masifar amsarta, ya kama ta tsam kamar zai yage a jikinta. Kanta kitso ne na attach ɗaya zubo a kafaɗarta, ta yi ɗaurin ture ka gatsiya. Daman ba mayafi take yafawa ba, haka take yawonta, akwai kayan da za ta sa ma in za su wuce dinner anjima. Mama ba ta yi wata wata ba ta danƙo hannunta tana ja, ƙala bata ce mata ba. "Mama, ina za ki kai ta kike wannan saurin?" cewar Khadija. Ko ta kanta bata bi ba, ta yi ta kutsa cikin mutane, bata dire ta ko ina ba sai a gaban mahaifiyarta. Kallon kallo suka shiga yi wa juna, Sailuba ta miƙe tana faɗin, "Mama, wallahi da na san nan za ki kawo ni, wallahi da ban yadda na zo ba." "Sailuba, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min," cewar mamanta tana yin sanadiyar ni ce sanadiyar lalacewarki. Don Allah ki yi haƙuri ki dawo gida don Allah. Ta faɗa tana rushewa da wani gunshiƙin kuka. "Wallahi tun bayan tafiyarki na yi nadama, don Allah ki yafe min ki dawo gida." Dariya Sailuba ta sheƙe da shi tana faɗin, "Gida fa kika ce mama, ai wallahi kun yi sake ɗan zaki ya girma. Ki yi haƙuri kawai, ni da gida sai na haifo maku jika." Daga haka ta gaba abinta, mota ma ta faɗa ta wucewar ta gidansu. Sailuba na fita mamanta tari ya sarƙe ta, da ƙyar maƙoci yarta ta taimaka mata ta maida ta gida. Dama a can an ji raɗe-raɗin ta kamu da ciwon hawan jini maman Sailuba. Gidan biki kam ya ɗau wannan zancen, kowanne gungu jama'a kamar maganar ake yi, har maganar ya dawo kunnen Khadija. Ta ji haushin wannan abu, nan ta ɗaga waya ta kira Sailuba, amma Sailuba cewa ta yi, "In kun wuce ki kira ni, zan zo daga baya, amma na gama zaman gidan bikin ku, amma daga nan zan taho gun dinner kawai, kar ki damu ƙawata." "Amma Sailuba, me yasa baki tsaya kun fahimci juna da mahaifiyarki ba?" Ƙit ta kashe wayarta tana faɗin, "Ban san maganar yanzu, da sauran lokaci." Me karatu, ko kun san lokaci baya jira sai dai a jira sa, lokaci sakarai ne, yakan tafi da bururruka da dama wanda ba lallai ne su cika ba. Ka yi amfani da lokacinka ganin ka gyara gobenka. Lokaci sakarai ne, don Allah mu yi amfani da lokaci mu don ganin mun yi abin da zai amfane mu da mu da 'ya'yanmu. Hall maƙare yake da jama'a ta yadda abokan barandami suka cika hall ɗin da 'yan matansu. 'Yan duniya, biki ya yi biki, kowa yana yadda ya so. Amarya da ango suna zaune a mazauninsu. In ka ga Khadija ba za ka yi tunanin ita ce ba, don kuwa haɗuwar da ta yi ba ta baki ba ne zaman bayani. Barandami ma yana zaune da ɗanyen shaddarsa da ta yi masa kyau babu laifi, matsalarsa tumbi. Ya ɗaura hular zanna a kansa wacce ta yi daidai da kalar shaddar, agogonsa Gucci mai azabar tsada kamar sa, wani takalmi ne mai bakin kifi ya saka mai azabar tsada, sai uban ƙyalli yake fuskar nan tasa, sai washewar gajejen bakinsa yake, kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin farin ciki. Saɓanin amarya da baƙin ciki ya cika mata zuciya, ita kam sai dai ta yi yaƙe amma babu alamar farin ciki a kan fuskarta. Duk da haka wani irin ƙyalli kawai take na amarci, abin sai wanda ya gani. Ita kam ta gode Allah da ya sa ba ta da kwashe-kwashen ƙawaye, da ta ji kunya yau a ga wannan uban shirgin mutumin shine mijinta. Abin da ya fi mata ciwo, amma duk da haka 'yan layinsu sun zo da dama, wasu don ganin ƙwaƙwaf, wasu kuma don taya murna, kowa da abin da zuciyarsa. In ya kalli waɗannan amare sam ba su dace da juna ba, amma da dama suna faɗin kuɗinsa mutuncinsa. An kira amarya da ango sun fito a tsakiyar fili, nan da nan abokan ango suka yi ta baza ruwa da dalolin naira. Ta yi kuka a wannan rana tabbas, ita kam da yaro ne kuma wanda take so, babu abin da zai hana ta rawar Indiya a wannan fili. Ko babu komi burinta na auren mai kuɗi ya cika, amma kash, sai dai ba ta ƙaunar angon ko misƙala zarratin. Sun koma sun zauna sai suka ji an saki wata kiɗa mai daɗin sauraro ta Umar M. Sharif. Kowa yana ba'a ya ji wa za a kira filin, don kuwa kiɗan na musamman ne. Tun daga bakin hall Sailuba ta fara rawa mai ɗaukar hankali, kana mata kallo ɗaya za ka san ba ta da kunya, yadda take jujjuya ƙugunta ka san tana zuwa kulob.
A bayanta wani haɗaɗɗen gaye ne yake bin bayanta da kuɗi yana yayyafa mata shi, nan da nan kallo ya koma kansu, don kuwa abin yana tafiya daidai da zamani. Har ta kai tsakiyar fili bata daina rawa ba, shi kuma bai daina buɗe rafar 'yan dubu-dubu ba. Khadija mamaki ya kama ta, ashe haka ƙawarta ta shahara a bariki bata sani ba. Kai, ita kan ba don babu kyau ba cewa za ta yi ta shiga bariki a sa'a. Irin wannan ruwan kuɗi ga mamallakin kuɗin haɗaɗɗe na nuna wa sa'a, kai ita kam dole ta gansa da ƙare masa kallo, don ko bayansa kawai ta hango ta ga yanayin mijin da take mafarki ne. Ni kam na ce kin makaro yarinya, aure ne kam kin riga kin yi. Sosai guri ya ɗau ihu lokacin da kiɗa ya ƙare, don kau ba ƙaramin burge jama'a ta yi sosai ba. Hatta ango ya gani ya ƙyasa, kuma yana nan sai ya binciko ta ya samu yana kai ta gefe ita ma, don ko mugun mayen mata ne. A take bananarsa ta harba ta cika wando safam, nan da nan ya fara matse-matsen cinya. Khadija ta lura da shi tsaf, amma ƙala bata ce masa ba, a zuciyarta cewa ta kilan fitsari yake ji. Taro ya taro, ba su suka tashi ba sai ƙarfe 12 cif na dare, sannan aka fara watsewa ana ta maida mutane gidajensu. Sai da jama'a suka tafi sannan Khadija ta samu ta jawo Sailuba tana faɗin, ina guy ɗin naki mai barin kuɗi? Waya ta ɗaga ta kira sa, da yake ya zaga baya yana amsa kiran mahaifiyarsa. Sai da ya gama da mamansa sannan ya kira Sailuba, nan ta masa kwatancen inda take ya zo. Kallo ɗaya ya yi wa Khadija ya ga ta masifar tafiya da imaninsa, don kuwa kalar matar da ya daɗe yana so ya aura kenan. Oh, gashi an riga sa, inda ba ta da aure ko uwarsa ɗaya ubansu ɗaya da Sailuba sai ya aure ta, tabbas ta masa komi ya yi masa, amma sai ce ikon Allah kenan, ba rabona ba ce. Basarwa ya yi suka gaisa. Khadija ma ta ɓangaren ta hakan ce ta faru, don ko guy ɗin ya masifar haɗuwa ta ya mata sosai, amma ya za ta yi, ya mata nisa tunda an riga an yi an gama da ita. Jan hannunsa Sailuba ta yi tana faɗin, ƙawa za mu wuce, dare ya yi, zan zo har gida gobe kin ji. A sanyaye Khadija ta amsa tana kallon su, suka wani saƙala hannu a ƙugun juna suka wuce. Barandami ma yana wajen abokansa yana masu godiya. A haka ya zo ya samu Khadija a tsaye yana faɗin, ina ƙawar taki? Ta wuce kawai ta ce masa. Shi kuma ya kamo hannunta suka kama tafiya, ba ta yi masa musu ba har suka shiga mota, sannan ta ƙwace hannun tana ƙunƙunai. Murmushi ya mata a zuciyarsa ko ya ce, abin da yau mallaki na ce ke, ai wallahi zaki ji maza a guri na, ya faɗa a zuciyarsa yana faɗin, ki gama guje-gujen yau ƙarya ta ƙare. Sai kusan ƙarfe 1 ya maida Khadija gidansu, nan aka ɗunguma sai gidan amarya. Gida ne na gani na faɗa, ƙato ne, komi ya zuba mata a ciki, duk wanda ya zo sai ya yaba kyau irin na wannan gida. Falo kuwa zaman ɓata lokaci ne a faɗa muku irin haɗuwar da ya yi, komi hizar kyau, ita kanta amaryar sai da ta ruɗe tana yaba kyau irin na gidan, da zuciyarta kuwa faɗi take wallahi haƙura za ta yi ta yi zamanta, ko ba komi ita ma ta zama masu kuɗi 'yan uwan 'yan gayu. 'Yan ƙauye sun bi sun ruɗe, haka kowa ya fita aka maida su gidan su mama. 'Yan unguwa kuwa kowa ya kama gabansa. Mama ta sha sumbatu wajen 'yan ƙauye har ma da 'yan birnin, dan kanta ya yi wani gingimeme, ita a dole ana yaba kyau irin na 'yarta. Ai ya zamar mata dole ta tattara 'yan kayanta ta koma can a ci duniyar da ita. Oni su mama idon cin naira. Ango ya shigo shi kaɗai, don kuwa babu yadda ba su yi su raka sa ba, ya ce in ba za su takura masa ba gaskiya, don shi a matse yake gaskiya. Dariya suka yi ta masa suna cewa ya bi yarinyar mutane a hankali. A tsakiyar gado ya same ta lulluɓe da mayafi, ɗakin in banda ƙamshi babu abin da yake. A hankali ya ƙarasa kusa da ita ya yaye mayafin kanta. Yana ce mata, "Welcome to your home, my baby." Ko ƙala bata ce masa ba, sai dai in banda duka babu abin da gabanta yake yi. A take ya kwaɓe malin-malin ɗinsa ya ajiye, ya ce mata ta tashi ta ɗauko plate da kofi da babban faranti ta kawo. Ba ta yi masa musu ba, ta sauka ta je ta yi ta neman kicin ta rasa, dawowa ta tana tura baki. Ni fa ban ga kicin ba, don haka ka je da kanka. Da ƙyar ya yunƙura ya tashi ya kama hannunta yana cewa, to mu je na nuna miki. Har kicin ya kai ta sannan ya ce, to kin gani? Haɗuwar wannan kicin abin kallo ne, na ta saki ido tana bin ko'ina da kallo.
Ganin ta shagala da kallo hakan ya sa ya ƙarasa ya ɗauko abubuwan buƙatarsa yana faɗin, "To mu je." Gaba ya yi tana bin sa a baya har suka nemi guri suka zauna a kan dining. Fito da kaza da fresh milk ya yi haɗe da kayan fruit duk ya jera yana faɗin, "Bismillah." Sai da ƙamshi ya bugi hancinta sannan ta tuna rabanta da abinci tun da rana. Sakin jiki ta ta ci ta yi ƙyat, duk da yanayin cin abincin Barandami ya bata mamaki, amma haka ta matse ta basar. A zuciyarta tana faɗin, "Wannan uban baki ya iya cunkusa abu." Sun gama ko ta kan kaya ba su bi ba, don kuwa ya cinye komi tas sai dai ƙashi da za a kai bola. Miƙewa ya sure ta a kafaɗa yana faɗin, "Mu je daga ciki." Tsoro ne ya kama ta ba don kaɗan ba ganin irin kinkimar da ya mata. Ta san yau kashinta ya bushe. Bai dire ta ko ina ba sai tsakiyar gado ya bi ta ya danne yana faɗin, "Tashi ki cire kayan jikinki." Mamaki ne ya kama ta ganin ko sallah bai ce a yi ba, amma yana maganar a cire kaya. Cewa ta wanka zan yi, ko ta kanta bai bi ba ya ce, "Baki da safe ba ne? Ni ban son ɓarnar ruwa haka nan kawai," ya faɗa yana haɗa bakinta da nasa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, muna cikin littafin nan ne mai suna Mai Waina 'Yar Mulmula, wallafar Zainab Ahmad wadda aka fi sani da Real Aunty Z. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku bibi littattafanmu da muke kawo muku kamar Najib, littafi wanda ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Sannan akwai littafin wanda muka sa Wacece Ni Sanadin Kukana, littafi wanda ya haɗa zazzafar soyayya, maraici, karamci. Sannan kuma akwai Samira, littafi wanda ya haɗa cin amanar iyaye, rikitaccen ƙawance tare da soyayya. Sannan kuma gashi akwai littafin da muke kawo muku mai take Hassana da Husaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Tabbas kada ku bari a gama littafin nan ba ku fara saurara ba. Hassana da Husaina littafi ne kuma labari ne mai ma'ana. ‘Yar Mulmula mai waina kuke ji daga bakin Khadijat Inyas Balarabe. Muna godiya sosai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa kamar yadda na gaya muku, sannan ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu na kissosin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan uwa uba shirinmu na aure a musulunci da sauransu, domin uwar gida akwai gyara da kanki. Shiri ne wanda idan kika duba playlist ɗinmu za ki ga abubuwan da za ki amfani da shi don gyara aurenki da rayuwarki. Ku kasance tare da mu, muna godiya sosai.